A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma aftah alaina hikmatika wa anshur alaina rahmataka ya zil jalali wal ikram. Allahumma nawwir kitabi qalbi wa adali bi lisani wa sharaha bihi sadri wasta'mal bihi jasadi bihawlika wa quwwatika fa innahu la hawla wa la quwwata illa bik. Allahumma ij'al nafsi min tu'min bi liqa'ika wa tarada bi qira'ika. Allahumma arzuqni fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikati wal muqarrabin. Allahumma amil lisani bi zikrika wa qalbi bi khashyatika wa sirri bi da'atika. Allahumma ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Shine mala ce a wata aya kuma Allah ce qala Allah ta'ala nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ma'ana sai ya zama a zamanin sarki Daqyanus akwai Ashabul Kahfi. To sai ya zama su sai Allah subhanahu ta'ala ya sanya musu hasken imani, sai suka cewa ba za su iya zama a cikin wannan al'umma ba ana bauta ma wannan Allah kuma ana azabtar da su da abubuwa iri daban-daban idan mutum ya duba tarihin. To sai ya zama sai Allah ta'ala yake ba su yi na Rasulullah sallallahu alaihi labari, na hana qussu alayka ya Rasulullah, mu ne muke baka labarin kissoshin annabawa da suka zo kafin kai. Kowane annabi mu baka labarin shi, kamar annabi Nuhu, kamar Annabi Salihu, kamar annabi Hudu da sauran annaba gaba ɗaya mun baka labarin su. Saboda haka a wani wajen Allah ya ce wa kullan naqussu alayka minan ba'i rasul ya rasulullah. To sai zama nan Allah ta yake gaba cewa muna baka labarin kissoshin annabawa. To saboda kuma yanzu za mu baka labarin waɗannan bayan Allah da kusa alaika naba'ahum bil haqq, za mu baka labarin ma'ana wannan labari wanda ya zama idan mutane suka ji san cewa gaskiya ne. Innahu fitatin amanu, wasu samari ne suka imani da Ubangiji da rabbihim, suka ce sun imani da ubangijinsu. Ma'ana Allah ta'ala ya sanya musu hasken wannan imanin da suka ce sun imani, wa zidna hudan, sai Allah subhanahu ta'ala ya ƙara musu shiriya, ma'ana ya sanya su akan tafarki madaidaici. Suka barranta da wannan sarki, suka nuna cewa garin aka haife su, amma za su bar garin idan iyayen suna raye, za su bar iyayensu saboda ma'ana Allah, su hijira su tafi can sai su bauta ma Allah. To kuma aka samu hada kare ma ya bi su. To sai zama Allah subhanahu ta'ala qala Allah ta'ala, sai Allah yake ba suna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa rabatna ala qulubihim iz qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min duni ila laqad kunna izan shadada. To sai zama Allah yake ba suna Rasulullah labari wa rabatna ala qulubin, sai muka ɗaure zuciyarsu, mana mun ɗaure ta ya zama ba ta tsoron kowa ba sai Allah. Mana mun ɗaure zuciyarsu mana da hasken imani da Allah, sai ya zama su suka mun rabauta a cikin wannan al'umma. Iz qamu, lokacin da sarki ya ji labarin abubuwan da suke faɗi na imani da Allah, sai ya ce ma'ana a kirawo su. Suka tsaya a gaban sarki. Faƙalu, sai wannan samarin suka ce rabbuna, ma'ana rabbu samawati, ya sarki mu ubangijin mu shine ubangijin da ya halarci sammai da ƙasai, shi za mu bauta ma.
Rabbuna, Ubangijinmu, wal ard, wanda za mu ta shine Ubangiji da ya halicci ƙasa, ma'ana shine halicci ƙasai. Saboda sarki ka sani, lan nad'u min duni ilahan, ma'ana mutane da suke kiran Ubangiji, suke kiran wasu alloli wanda ba Allah ba, to lan nad'u min duni ilahan, mu ba za a yi kiran wani Allah ba da mu. Sannan kuma lan nad'u min duni ilahan, ba za a bauta wani Ubangiji ba ilahan, ma'ana wani Ubangiji ba sai wannan ubangijin rabbu samawati wa ubangijin sama da gashi kada za bauta ma. Saboda haka suna ma sarki ne wata ishara ya gane cewa ga Ubangiji nan shine ya halarci samai babu tokara. Ɗakin da yake kwana ma zai ga cewa ma'ana sai da aka tokare shi ne da gine-gine tukun rufin ya tsaya, amma Ubangiji shine halarci sammai da ƙasai. Laqad qulna idan shaɗaɗa, sai wannan sama suka ce lalle mun faɗa cewa wannan ƙarya ce aka ƙago ma Allah ta'ala, shi kaɗai ya dace a bauta ma, ba za a bauta ma wannan Allah ba. To shine Allah yake ba sai na Rasulullah sallallahu alaihi labari. Qala Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya faɗa wata aya, wa yazidillahu allazina hatadaw hudan wal baqiyatu salihatu khairu inda rabbika sawaban wa khairu marada. To shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce allazina hatadaw, waɗanda suka samu shiriya, wa yazidillahu hudan, sai Allah ta'ala ya ƙara musu shiriya. Mana duk wanda suka samu shiriya sai Allah subhanahu ta'ala ya ƙara musu shiriya, saboda sun imani da Allah kuma suna bin abin da Allah subhanahu ta'ala yake so a bi. Saboda suna biyayya, idan annabi ne Allah ya aiko suna bin annabi din, sannan kuma sun imani da Ubangiji da ya tura wannan annabi din. In littafi ne sun imani da wannan littafin. Saboda Allah ta'ala yana ƙara musu shirya. Wal baqiyatu salihatu, Abdullahi ibn Abbas ya ce salloli guda biyar ne da muke yi guda biyar a rana, su ne baqiyatu salihatu. Wasu kuma malaman sun ce a subhanallahi ne walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi azim, ma'ana shine tasbihin da mala'iku suke yi. Wannan ita shine baqiyatu salihatu. Domin sai zama lokacin Allah subhanahu ta'ala ya ce zai halitta ba, suka ce qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Suka ce ya Allah, kai halitta a bayan ƙasa, zai zama idan kai halitta a bayan ƙasa za su dinga ɓanna a bayan ƙasa. Mene dan ɓannan? Wa yasfiku dima, su dinga zubda jinanan su. Saboda yanzu abin da mala'iku suka faɗa gashi nan ana ta zubda jina ne, ana kashe shi a wasu wuraren. Saboda wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu, ya Allah muna ma tasbih, muna cewa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah azim. To wannan shine tasbihin da mala'iku suke yi. To sai zama ita baqiya ta khairu inda rabbika sawaban, ma'ana tana da lada mai yawa a wajen Ubangiji, lada ne mai yawa, kuma wa khairu marda. Saboda haka sai ya zama mutum duk wanda yake aikata ma'ana salloli, kamar Abdullahi bin Abbas ya ce salloli guda biyar, zai samu ma'ana makoma kyakkyawa, ma'ana zai samu babban waje, ma'ana shine shiga gidan aljanna, saboda ya bi umarnin Allah ta'ala ne ya ce ayi. Qala Allah ta'ala, sai Allah subhanahu ta'ala ya faɗa, wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wallazina hatadaw, duk wanda suke kan shiriya, ma'ana zadahum hudan, Allah ta'ala zai ƙara musu shiriya. Ma'ana sai zama kana kan alheri sai Allah ta'ala ƙara ma alheri akan alheri da kake kai, ma'ana sai zama nurin ala nurin kenan. Za mu tsaya nan. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Abin da muka faɗa na daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka faɗa na kuskure Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ka haska mana wannan ilimin da ke cikin wannan littafi mai albarka, mu yi bayanin gwargwadon fahimtar mu, domin wa fawqa kulli zi ilmin alim. Allah subhanahu wata'ala ka yarda da mu, ka samu daga cikin bayansa, bayan ka yaddadu. Wannan hadisai da za mu ji da muka ji a bakin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da wanda za mu ji a gaba, Allah ya ƙara mana ƙaunarsa, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya raya harshen mu da yi masa salati albarkacin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah sai a darasi na gaba za mu ci gaba da inda muka tsaya. Allah ta'ala ya dada mu.